Tashar Kundin Shahara.
Sabon labari, Gwamna Ganduje na Kano ya kafa kwamitin binciken Kwankwaso. Duk wanda yake bibiyar harkokin siyasa, musamman ma ta jihar Kano, ya san cewa akwai wata rashin fahimta da har ta janyo ba a ga miciji tsakanin gwamnan Kano mai ci a yanzu, wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje, da kuma tsohon gwamnan na Kano Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Wannan dalili ne yasa duk wani abu da Ganduje ya yi wanda ya shafi Kwankwaso, sai mutane sun alakanta shi da wannan rashin jituwa da ke tsakaninsu. Misali, bayan rasuwar tsohon sarkin Kano Alhaji Dr. Ado Bayero, Rabi'u Musa Kwankwaso lokacin yana gwamna a Kano, shi ne naɗa Sarki Sunusi Lamiɗo na biyu a matsayin sarkin Kano, wanda za mu iya cewa kusan kowa ya san abin da ya faru akan wannan magana bayan Ganduje ya zama gwamnan Kano. Inda da farko Gandujen ya raba masarautar ta Kano zuwa gida biyar, kuma kowace ya naɗa mata sarki, wanda hakan ya matuƙar rage wa Sunusi Lamiɗo ƙarfin iko a matsayinsa na sarkin Kano. Wanda daga bisani idan ba ku manta ba, har ma Gandujen ya tuɓe rawanin Sunusi Lamiɗo gaba ɗaya ya sauke shi daga kan kujerar mulkin Kano, inda ya ɗauko Aminu Ado ya bashi wannan sarauta. Wanda a yanzu haka maganar da muke yi da ku, Sunusi Lamiɗo ya yi hijira daga jihar Kano inda ya tattara nasa ya nasa ya koma Lagos da zama. To shi ma wannan hukunci mutane da dama sun fassara shi da waccan rashin jituwa da ke tsakanin Kwankwaso da Ganduje. To yanzu ma dai Gandujen ya kuma zuwa da wata sabuwar maganar, inda gwamnatinsa ta jihar Kano ta kafa wani kwamiti don binciken wani aikin titi mai tsawon kilomita 5 da tsohon gwamnan jihar Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya ba da, titin da ya ratsa ƙananan hukumomi 44 na jihar. Haka zalika gwamnatin ta Kano ƙarƙashin jagorancin gwamna Ganduje ta amince da daƙile kwangilan miliyoyin naira da ta ba da a Dawakin Tofa, wanda ta baiwa Messrs CCECC Nigeria Limited akan naira miliyan 651,844,966. An ba da kwangilar ne a shekara ta 2012, amma an tsaida aikin bayan da aka kai rabinsa, lamarin da ya janyo matsi da tsanani a yankin. Kwamishinan yaɗa labarai na jihar Malam Muhammad Garba ne ya bayyana hakan yayin jawabi ga manema labarai akan abin da suka tattauna a gidan gwamnatin. Garba ya ce, majalisar ta kafa wani kwamitin don bincikar aikin titi na kilomita 5 a ƙananan hukumomi 44 na jihar. Ya ce wannan mataki na daga cikin ƙoƙarin gwamnatin jihar na dubawa, kammalawa da kuma dakatar da duk wata kwangila. A wani labarin kuma, mun ji cewa Ganduje ya faɗa wa shugaban hukumar sauraron ƙorafin jama'a da yaƙi da rashawa ta jihar, Muhuyi Rimin Gado, ya yi aikinsa ba tare da sani ko sabo ba. Ganduje ya kuma faɗa wa Rimin Gado kada ya ɗaga wa kowa ƙafa wurin yaƙi da rashawa, ko da ɗan fadar gwamna ne. Gwamnan ya yi wannan furucin ne yayin da ya kai ziyara hedkwatar hukumar a ranar Asabar domin duba aikin gyara da kwaskwarima da ake yi. A cewar Ganduje, ba zai yiwu gwamnatin tarayya ita kaɗai ta yi yaƙi da rashawa ba, idan jihohi ba za su yi yaƙi da rashawar ba su ma. Ga dai abin da gwamnan yake faɗa, duk wanda ya faɗa tarkon hukumar zai fuskanci hukunci. Ba ruwana, ba zan saka baki ba, ko da wane ne. Saboda haka kada ka ɗaga wa kowa ƙafa ko da ɗan fada na ne. A cewar Ganduje. Da yake jawabin buɗe taron tun da farko, Rimin Gado ya yaba wa ƙoƙarin Ganduje wurin yaƙi da rashawa a jihar, inda ya ce, jajircewarka da goyon baya ne ya sa hukumarmu muke cikin waɗanda suka fi inganci a jihar, mun zama abin koyi ga wasu jihohi a ƙasar nan. In ji Rimin Gado. To Allah dai ya kyauta, amin. Tashar Kundin Shahara ta yi haɗin gwiwa ne da shafin legit.ng Hausa wajen tsara wannan rahoto. Ku danna subscribe a tashar taku ta Kundin Shahara. Mun gode.